نعما يعظكم به إن الله كان سميعا بصيرا.
Na'am. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، فإن كل مهدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. To insha Allah za mu ɗora akan darasinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma a cikin Suratul Hadid.
Na'am.
Jiya mun kwana ƙarshen aya ta 11. Kira da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi, ya kirayi waɗanda suka yi imani da Allah cewa su ranta ma Allah rance mai kyau.
Allahu Akbar.
Muka ce rancen da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi kira da aranta mishi shine a yi infaki, a taimaka ma addinin Allah, a taimaka ma bayin Allah. Malamai suka ce tun da Allah ya kira shi rance, to fa kun ga lalle Allah zai biya wadda duk yayi infaki, matuƙar don Allah yayi infakin.
Na'am.
Sannan Allah zai ninninka mishi abin da yayi infakin, sannan kuma ya mai sakayya da gidan aljanna. Allah ya sa mu dace, Allah ya tabbatar da digadigan mu. Da yau za mu tashi a farkon aya ta 12. Allah ya mana jagoranci, Allah ya sa mu dace da daidai. To sai Allah ya ce,
بسم الله الرحمن الرحيم. يوم ترى المؤمنين والمؤمنات يسعى نورهم بين أيديهم وبأيمانهم بشراكم اليوم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ذلك هو الفوز العظيم.
Allah ya ce yawma taral mu'minina wal mu'minati. Allah ya ce ranar da zaka ga mu'minai maza da mu'minai mata. Ba Allah ya yi alkawarin cewa duk wanda ya ranta ma Allah rance mai kyau Allah zai ninninka mishi ba? Kuma sai ya ce walahu ajrun karim, yana da wani babban sakamako na karamci. Yaushe hakan zai faru? Allah ya ce yawma taral mu'minina wal mu'minati, ranar da zaka ga mu'minai maza da mu'minai mata, yas'a nuruhum baina aydihim wa bi aymanihim, hasken su yana gudana yana haska musu gaba gare su da kuma damansu. Ma'ana haskensu na haska musu kowane gefe a ranar alkiyama. Jama'a mun fahimta? Daga lokacin da mutum ya dace da rahamar Allah bayan an yi tashin alkiyama, Allah ya sa mu dace. To tashin da mu'mini zai yi a filin alkiyama zai tashi ne a cikin alkhairin Allah.
Allahu Akbar. Na'am.
Zaka ji idan Allah ya ambaci ragabzan da za a yi ranar alkiyama sai ya ce alal kafirina ghairu yasir.
على الكافرين غير يسير.
Alal kafirina ghairu yasir. Allah ya ce wannan rana akan kafirai, Allah ya ce ba sauƙi. To akan mu'minai fa da sauƙi.
Allahu Akbar. Na'am.
To mutum zai tashi a cikin haske. Bayan Allah mu yi ƙoƙari mu fi ƙarfin zuciyarmu, mu yi ɗa'a wa mahaliccinmu domin mu samu rayuwa madawwamiya. Ita dai rayuwar duniya Ko da baka mutu ba, ai dai kaga da yawa sun mutu. Duk yadda duniya ta maka daɗi, da ka bar duniya. To idan mutum ya dace, zai tashi a filin alkiyama, haskensa na gudana gaba gare shi, ɓangaren damansa ta kowane ɓangare. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wani zai tashi haskensa, girman hasken, yawan hasken ya fi girman dutse. Idan da mutanen ƙasansa, inda mutanen garinsa duka za a ba su dama su yi amfani da haskensan, haskensan kaɗai ya ishe su tafiya a ranar alkiyama. Haka malam za a yi ta wannan tafiya a cikin hasken. Annabi ya ce har ta kai ma bayi sun hau kan siraɗi, wani haskensa kamar dutse, wani haskensa kamar girman raƙumi, wani haskensa kamar girman doki, wani haskensa kamar girman mutum, wani haskensa, annabi ya ce yana ɗofane ne a jikin yatsarsa. Abin da ke ba da wannan hasken shine imani da aiki mai kyau. Annabi ya ce wani yana tafiya, hasken ya kama ya ɗauke, hasken ya kama ya ɗauke, kuma gashi akan siraɗi. Wannan abun ba kuma fa kyauta ake rabawa ba ranar alkiyama, aiki ake, aiki ke zama sanadi na mutum duk ya samu wannan abu. Yawma taral mu'minina wal mu'minati, Allah ya ce ranar da zaka ga mu'minai maza da mu'minai mata, yas'a nuruhum baina aydihim wa bi aymanihim, hasken su na gudana gaba gare su da daman su. Bushrakumul yawma, mala'iku suna musu bishara, suna cewa bisharar ku, albishirinku, al yawma, a yau ɗin nan, jannatun tajri min tahtiha al anharu, makomarku shine gidajen aljanna wadda koramai ke gudana a ƙasan su, suna tafiya a cikin haske, mala'iku suna bin su, suna yabon su, suna musu kirari, suna nuna musu wannan fata na alkhairi da Allah ya musu tanadin su. Bushrakumul yau, busharar ku a yau, albishirinku a yau. Menene albishir din? Jannatun tajri min tahtiha al-anharu, gidajen aljanna wadda koramai ke gudana a ƙasashen wannan gidajen, khalidina fiha, kuma za ku tabbata a cikin wannan gidan. Wa zalika huwal fawzul azim. Allah ya ce dacewa da wannan rabon, Allah ya ce wannan shine babban rabo, inji Allah. Ai shine ƙarshen rabo. Idan aljanna na tafiya, idan mutum ya tashi a farfajiyar kiyama tun karan farko, yadda kaga ake tarban wadda ya isa a tarbe shi, wallahi haka ake tarban 'yan aljanna tun a filin alkiyama. Innal ladina sabaqat lahum minnal husna.
الذين سبقت لهم منا الحسنى أولئك عنها مبعدون. لا يسمعون حسيسها وهم فيما اشتهت أنفسهم خالدون. لا يحزنهم الفزع الأكبر وتتلقاهم الملائكة هذا يومكم الذي كنتم توعدون.
Allah ya ce innal ladina sabaqat lahum minnal husna, wadda tanadi na alkhairi, rabautuwa ya gabata nasu a wajenmu, inji Allah. Ma'ana an riga an musu tanadin alkhairi a littafin Allah, dama cewa su rabautattu ne. Ula'ika anha mubadun, Allah ya ce irin waɗannan sukan ababan nesantawa ne daga wuta, inji Allah. La yasma'una hasisaha, Allah ya ce ba da su ji ko ɗuriyar wuta ba, ɗuriyarta Allah ya ce ba za su ji ba. La yasma'una hasisaha, Allah ya ce ba za su ji ko da ɗuriyarta ba. Wa hum fi mashtahat anfusuhum khalidun, Allah ya ce su ɗin nan cikin abin da ransu ke so, abin da suke sha'awa, Allah ya ce su madawwama ne. La yahzunuhumul faza'ul akbar, Allah ya ce kuma babban firgita da ake rikicewa a firgice ranar alkiyama, Allah ya ce su baya firgitar da su. Wata talaqahumul mala'ikatu, mala'iku ne za su dinga tarban su, marabanku, sannunku, kun ji daɗinku, hadha yawmukum alladhi kuntum tu'adun, za su ce musu yau yau ne ranar da aka alkawarta muku da ku riski dukkan alkhairin da Allah ya muku tanadi. Jama'a mun ji?
Haka idan an gama hisabi, 'yan aljanna za su tafi aljanna. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan aka gama hisabi, babu wani ɗan aljanna da bai san gidansa a cikin gidan aljanna ba. Annabi ya ce za ka fi saurin gane gidanka na aljanna idan an gama hisabi sama da yadda a duniya in ka tashi aiki da ka gane gidanka. Kaga dai ai da ka gane. To amma duk da haka da a sa mala'iku su maka rakiya. Ka san dai ai rakiyan na karamci ne.
وسيق الذين اتقوا إلى الجنة زمرا حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين. وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء فنعم أجر العاملين.
Allah ya ce wasiƙan ladina taqaw rabbahum ila aljannati zumaran. Allah ya ce za a yi rakiya ma waɗanda suka ji tsoron ubangijinsu, suka kiyaye dokokin ubangijinsu, ilal jannati, zuwa ga aljanna, zumaran. Allah ya ce group group, jama'a jama'a. Kasan aljannan ana tafiya ne tawaga tawaga. Yawma yunfaku fi suri fata'tuna afwajan, jama'a jama'a. Idan aka zo aka ma mutum hisabi, aka tabbatar cewa ɗan aljanna ne, ya ci aljannan. To ai aljannan akwai abin da ya baka pass mark mafi yawa har ka samu aljanna ko? Sai a duba kiyamun laili ne, karatun alkur'ani ne, biyayya ma iyaye ne, a tsantsan tauhidinka ne, menene a cikin ayyukanka ka fi samun kaso mafi yawa? Idan aka samu alkur'ani, tsaban karatun alkur'ani shine ya fi komai a cikin ayyukanka na alkhairi tara lada mai yawa, sai a sa ka a tawagar makaranta alkur'ani. Idan biyayya ma iyaye ne, sai a sa ka a tawagar 'yan biyayya ma iyaye. Haka za a tafi aljanna group group, ga 'yan jihadi, ga 'yan infaki, ga 'yan ƙiyamun laili, ga 'yan sunna sak bidi'a sak. Haka za a tafi aljanna. Hatta iza ja'uha, Allah ya ce haka mala'iku da su yi taraka su har sai sun iso bakin kofan gidan aljanna. Wa futihat abwabuha, za su samu an buɗe kofofin aljanna din, domin dama ai babban bako komai na shirye ne kafin ya zo. Idan ka ga ka sauka a gida kuma an tsaya ana ta ƙoƙarin buɗe ƙofa, matsayinka ne bai kai ba. Wa qala lahum kazanatuha, sai masu gadin gidan aljanna sai su ce ma 'yan aljanna, salamun alaikum, amincin Allah ya tabbata gare ku, tibtum, kun ji daɗin ku, fadkhuluha khalidina, ku shiga gidan aljanna kuna madawwama a ciki. Wa qalu alhamdulillahi alladhi sadaqana wa'ada. Yan aljanna sai su ce dukkan yabo da godiya ya tabbata ga Allah wanda ya gaskata mana alkawarinsa. Dama ya ce in mun yi addini, idan mun yi tauhidi, sakamakon mu gidan aljanna. To yau gashi an mana sakamako da aljanna. Alhamdulillahi alladhi sadaqana wa'ada wa awrathana al-arda natabawwa'u min aljannati haythu nasha. Gashi an gadar mana da cikin gidan aljanna za mu yi rayuwa yadda muke so. Allah sai ce fa ni'ima ajrul amilina, ma dalla da sakamakon masu aiki. Ai kun ji aiki suka yi ko? Aiki suka yi. Wa tatalaqahumul mala'ika, mala'iku da su tarbe su a cikin karamci, a cikin aminci. Waɗannan mala'iku ka duba daraja da girmansu, amma in mutum ya dace da rahamar Allah, su fa 'yan rakiya ne zuwa gidan aljanna. Kaga ai wanda bai yi addini ba ya cuci kansa, wanda bai yi addini ba ya cuci kansa. Allah ya ce al-yawma jannatun tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha dhalika huwa al-fawzul azim. Allah ya ce to wannan sakamako da gidan aljanna wadda koramai ke gudana a kasansa, Allah ya ce wannan rabo shine babban rabo. Allah ya datar da mu, Allah ya datar da mu, Allah ya ba mu aljanna ba don halin mu ba. Sai Allah ya ce
يوم يقول المنافقون والمنافقات للذين آمنوا انظرونا نقتبس من نوركم قيل ارجعوا وراءكم فالتمسوا نورا فضرب بينهم بسور له باب باطنه فيه الرحمة وظاهره من قبله العذاب ينادونهم ألم نكن معكم قالوا بلى ولكنكم فتنتم أنفسكم وتربصتم وارتبتم وغرتكم الأماني حتى جاء أمر الله وغركم بالله الغرور. فاليوم لا يؤخذ منكم فدية ولا من الذين كفروا مأواكم النار هي مولاكم وبئس المصير.
Allah ya ce yawma yaqulul munafiquna wal munafiqatu. Allah ya ce kuma rana ce wadda munafukai maza da munafukai mata su ma za su ce lillazina amanu, ga waɗanda suka yi imani da Allah, unzuruna ai intaziruna, da su ce ku ɗan jira mu, domin wataƙil a cikin muminan akwai wadda ya sani. Idan ya ga wani abokinsa, wani ɗan anguwansu, wani ɗan garinsu yana tare da haskensa yana tafiya, to sai ya ce mishi wane, don Allah ka ɗan jira ni, ka ɗan jinkirta mini. Suna kiran waɗanda suka yi imani da Allah, unzuruna naqtabis min nurikum, ku dakace mu, ku jira mu, ku saurara mana, mu ma mu ɗan haska gabanmu mu yi tafiya da haskenku, domin shi hasken munafiki ya ɗauki, ba abin da yake gani. Bayan Allah muna ji? Idan aka yi tashin alkiyama, yanzu mun karanta mu'minai maza da mu'minai mata yadda za su tashi a cikin haske, haske na gudana ta ko ta ina, suna tafiya a cikin aminci, mala'iku suna yabonsu, suna ambata musu alkhairi. To Allah sai ya ce yawma yaqulul munafiquna wal munafiqatu, rana ce da zaka ga munafukai maza da munafukai mata suna cewa lillazina amanu, ga waɗanda suka yi imani da Allah, muminai maza da mata, unzuruna naqtabis min nurikum, ku jinkirta mana, ku jira mu, mu dan haska gabanmu, mu ma mu ga gabanmu da hasken ku. Saboda me yasa? Saboda shi bayi da haske. Ƙilar ji'u wara'akum, sai a ce musu a'a, ku koma can baya, ku koma can duniya, faltamisu nura, ku je ku nemo hasken. Su ma ba a nan suka samu hasken ba, aiki suka yi a duniya aka ba su hasken. In kuna son haske, kuma ku koma duniya ku nemo hasken ku. Yanzu don Allah jama'a, mu da yanzu muka saura da numfashi a jikinmu, Allah bai mana gata ba? Abinda in an ce ka koma ka nemo din, babu hanyar komawa. Yanzu tun baka bar duniyan ba, bai kamata ka nema ba? Ya kamata ka nema. Shi yasa annabi ko bacci ya tashi sai ya ce alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi nushur. Kwana, minti, awa, ini, rahama ce, ni'ima ce ta Allah. Domin dama aka baka duk abin da kai babu kyawu, duk yawansa, duk girmansa. Daga yanzu kafin mu tashi a karatu za ka iya sulhu da Allah, kuma abin ya wuce, ya wuce. Kuma ko ranar alkiyama ba za a tada maganan ba. An baka dama ko ba baka ba?
يعمل سوءا أو يظلم نفسه ثم يستغفر الله يجد الله غفورا رحيما.
Allah ya ce wa man ya'mal su'an, duk wanda ya aikata wani mummunan aiki, aw yazlim nafsahu, ko ya zalunci kansa ta hanyar watsi da dokokin Allah, thumma yastaghfirillaha, sannan ya nemi gafaran Allah, yajidillaha gafurar rahima, zai gamu da Allah ya yafe komai da komai. Duk abin da kai, law aqta'tum hatta tabluga khatayakum as-sama thumma tubtum lataba Allahu alaikum. Annabi ya ce wallahi inda za ku yi ganganci da ɗanyen kayi, laifinku ya cika daga sama zuwa ƙasa, kai ka cike duniya, duk laifinka ne. Annabi ya ce in ka tuba Allah zai yafe kuma ya wuce. Idan fa mutum ya yi laifi ya tuba, in Allah ya yafe, ba a ɗaga maganan fa a ranar alkiyama.
Ba a daga maganar a ranar alkiyama. Ba a daga maganar a ranar alkiyama. To da su yi da na sani, ba su da dama, kuma an ce su koma duniya su nemo wannan hasken, za su iya dawowa ne? Kaga wadda yanzu yake cikin rayuwa yana da dama, yana da dama, yana da dama. Ƙilar ji'u wara'akum, sai a ce musu ku koma can bayanku, ma'ana ku koma can rayuwar duniya, faltamisu nuran, ku je ku nemo haske, domin su ma aiki suka yi, domin dama duniya gidan aiki ne, lahira can kuma wajen sakamako ne. Nan a yi aiki, can kuma a yi sakayya. Allah ya ce faduriba bainahum bisurin, suna wannan roƙo, suna wannan neman alfarman, Allah ya ce sai a sha makance tsakaninsu da wata babbar katanga, nan muminai, nan munafukai da kafirai. Ba an raba tsakani ba? Faduriba bainakum bisurin, sai a buga wani shamaki a tsakaninsu, lahu babu, wannan katanga tana da wata ƙofa wadda ta nan mu'minai suke wucewa su shiga gidan aljanna. Lahu babun batinuhu fihi rahama, ta cikin wannan katangan Allah ya ce ta nan rahama take, wa zahiruhu min qibalihi al'azab, ta bayan wannan katangan Allah ya ce to ta nan kuma azabar Allah take. Ba an raba ba? Ai da haka ne malam. Wa kadhalika auhayna ilayka qur'anan arabiyyan litunzira ummal qura wa man hawlaha.
وكذلك أوحينا إليك قرآنا عربيا لتنذر أم القرى ومن حولها وتنذر يوم الجمع لا ريب فيه فريق في الجنة وفريق في السعير.
Allah ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa kadhalika auhayna ilayka qur'anan arabiyyan. Allah ya ce kamar haka muka yi maka wahayi na wani abin karantawa balarabe a cikin harshen larabci, litunzira ummal qura, don ka gargaɗi uwar alƙaryu. Uwar alƙaryu ita ce Makka. Wa man haulaha, ka gargaɗi dukkan alƙaryun da ke kewaye da Makka. Wa tunzira yawmal jam'i, kuma ka gargaɗi mutane game da ranar haɗuwa, ranar alkiyama. Ka ja kunnen su su kiyayi tsayuwa a wannan inin, su yi taka tsantsan da haɗuwa a wannan inin. Fariqun fil janna, domin a wannan inin wani kason suna aljanna, wa fariqun fi sa'ir, waɗansu kuma suna wutan sa'ir. Ba an kasu kashi biyu ba? Allah ya ce wa yawma taqumu sa'atu yawma idin yatafarraquna.
ويوم تقوم الساعة يومئذ يتفرقون.
Allah ya ce wa yawma taqumu sa'atu, ran da alkiyama za ta tsaya, ma'ana ran da za a yi tashin duniya, yawma idin yatafarraqun. Allah ya ce a wannan rana bayi za su rarrabu, rabuwar da in aka rabu ba a sake haɗuwa kuma har abada. Faduriba bainakum bisurin, sai a sha makance tsakaninsu da wata katanga, lahu babun, wannan katangan tana da wata ƙofa, batinuhu fihi rahama, ta cikin wannan katangan a nan rahama take, wa zahiruhu, ta bayan katangan, min qibalihi al'azab, ta fiskar wannan bayan ta nan azaba yake. Yunadunahum, Allah ya ce sai su dinga kiransu, suna kiran yan aljanna, suna kiran muminai, alam nakum ma'akum, to ba mu kasance tare da ku ba a duniya? Ba makarantar mu ɗaya ba a duniya, ba masallacin mu ɗaya ba a duniya, ba waje ɗaya muke idi muke ayyukan alkhairi ba? Kun ji ta inda suka bullo? Yunadunahu, za su dinga kiran mu'minai, alam nakum ma'akum, to a duniyan ba muna tare da ku ba ne? Meye kuka yi wadda mu ba mu yi ba? Qalu bala, sai mu'minai su ce tare da ku muke, masallacin mu ɗaya, makarantar mu ɗaya, ayyukan da muke yi ɗaya, walakinnakum fatantum anfusakum, sai dai ku kun fitini kanku a rayuwar duniya. Kun fitini kanku a rayuwar duniya. Kun fitini kanku da saba ma Allah. Kun fitini kanku da miyagun ayyuka. Kun fitini kanku da munafirci.
Wa tarabbastum, kuka dinga dako ku ga sharri akan muminai. Eh, munafiki. Haka suka rayu malam. Su ne mutanen da suka fi girma, suka fi tsananin cutar da bayin Allah. Su ne mutanen da suka fi tsananin cutar da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, suka cutar da muminai. Za su ce musu, eh, tare muke tafiya yaƙi, tare muke sallah, tare muke dukkan ayyukan da muke yi, walakinnakum fatantum anfusakum wa tarabbastum, kuka yi dakon ku ga fitina ta afka mana, sharri ya afka mana, mummunan al'amari ya cin mana. Haka kuka yi ta zura ido. Wallahi malam, haka munafukai suka sa ido wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa akan su ga bayansu. Duk wani abu da za ku samu ya kullo ma al'ummar musulmai, ku yi ta koka abin, abin na ɗuma kuna jijjiga ku. Wallahi sai ku samu da su waɗanda kuke tsayuwa a sahun gaba, da su aka haɗa muku wannan fitinan. Eh, munafiki, da su aka haɗa wannan tugun, da su aka haɗa wannan tugun. To yau da ya gashi ai munafinci ta yi rana ko? Tun da gashi ai ta ɓaci. Suna neman haske, babu haske. Suna neman taimako da gudumawa, babu taimako da gudumawa. Yau ga mu'minai suna mayar musu da martani, walakinnakum fatantum anfusakum wa tarabbastum wartabtum, kuka yi kokonto da shakka akan imani da Allah, wa garratkumul amani, burace burace ya ruɗe ku, hatta jaa amrullah, har al'amarin Allah ya zo muku. A tuna wannan, ai wallahu gafurur rahim ne. A tuna wannan, a'a babu wani abu. A tuna wannan, wa garratkumul amani. Ka san wani duk abin da ake yi shi yana ganin kawai an ce Allah ya ba mu aljanna, ya ce amin, magana ya kare. Haka ne. Hatta ja amrullah, har al'amarin Allah ya zo, wa garrakum billahi al-garur, wannan mai rudin ya ruɗe ku, ya raba ku da Allah, shine shedan. To iya abin da kuka aikata kenan. Abu na farko, fatantum anfusakum wa tarabbastum wartabtum wa garratkumul amaniyu hatta jaa amrullah. Na biyar, wa garrakum billahi al-garur. Saboda wannan cuta ta munafirci da suka samu kansu. Duk inda kaga musulmai a cikin wani damuwa, a cikin kunci, a cikin wani mummunan yanayi, idan ka bi bayan abun, da ka samu akwai hannun munafiki a ciki. Ba haka Hausa suka ce da ɗan gari akan ci gari ba? Haka suka yi. Bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hijira daga Makka zuwa Madina, to bayan wani lokacin sai ya ƙudurci niyan zuwa Makka ya yi aikin umra, wadda wannan umrar ita ce ta rikide ta koma sulhul Hudaybiya. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam zai fita, sai ya sanar da sahabbai, ya sanar da dukkan musulmai akan su kintsa su fito a je a yi umra. Sai munafukai suka koma gefe, sai suna cewa, ku ji wauta, ku da kuka bar garin Makka dutse hannun riga, kuna ɓuya, kuna laɓewa, yau kuma ku ɗauki kanku ku mayar Makka. Suka ce wallahi duk wanda ya shiga Makka ba zai dawo ba. Idan wani ya ga kana ɗan kintsawa, sai ya zo ya same ka ya ce, wani yanzu kai zaka je kai wawa ne? Shi dai ya kai kansa, shi dai ya ɗebi wadda ba su da wannan wayewan su bi shi. Suka ƙi zuwa, suka zuga waɗanda suke da rauni su ma kasu je. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shirya, suka fita da sahabbansa, aka je umra, ta rikide ta koma sulhu, aka yi sulhul Hudaybiya. Annabi da sahabbansa suka juya zuwa Madina. Wannan tafiya da suka yi, Allah a Qur'ani ya ce, bal zanantum allan yanqalibar rasulu.
بل أن لن ينقلب الرسول والمؤمنون إلى أهليهم أبدا وزين ذلك في قلوبكم وظننتم السوء وكنتم قوما بورا.
Allah ya ce wa munafukai, bal zanantum allan yanqalibar rasul wal mu'minuna ila ahlihim abadan. Allah ya ce wallahi kun yi zato, kun kudurce a ranku manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da sauran muminai sahabbai ba za su sake dawowa wajen iyalansu ba har abada. Wa zuyyina zalika fi qulubikum, kuma aka kayatar muku da hakan a zuciyanku, kuka jiya muku. Wa zanantum zanna sau'i, kuka yi mummunan zato ma Allah. Wa kuntum qauman buran, kuka zan mutane halakaku. Allah ya ce zatonku kun yanke a ranku, annabi ya tafi ya tafi kenan, sahabbai sun tafi sun tafi kenan. Ina da mun ji abin da suka kudurce a ransu ko? To lokacin da annabi ya je aka yi sulhul Hudaybiya ya dawo, lokacin da ya yi dab da shiga Madina, Allah sai ya sanar da shi in ya dawo ga abin da munafukai za su ce, sai ya ƙulu lakal mukallafuna min al-a'rabi.
سيقول لك المخلفون من الأعراب شغلتنا أموالنا وأهلنا فاستغفر لنا. يقولون بألسنتهم ما ليس في قلوبهم. قل فمن يملك لكم من الله شيئا إن أراد بكم ضرا أو أراد بكم نفعا بل كان الله بما تعملون خبيرا.
Allah sai ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya kulu lakal mukhallafuna min al-a'rabi. Allah ya ce da sannu idan ka dawo Madina, waɗanda suka zauna a gida suka ƙi su bika zuwa garin Makka, suka ƙi su bika wannan fitan da aka yi, da su zo suna ce maka shagalatna amwaluna wa ahluna, abin da ya shagaltar da mu manzon Allah, abin da ya ɗauke mana hankali, abin da yake uzurin mu da ba mu bika ba. Kun ga fada abin da suka kudurce cewa sun fita sun fita kenan. To yanzu kuma sun sake shirya wata sabuwa. Shagalatna amwaluna wa ahaluna, suka ce abin da ya shagaltar da mu ba mu samu tafiya mu bi ka ba shine dukiyarmu da 'ya'yanmu. Ya Rasulallah, lokacin da aka fito har na kintsa zan bi ka, sai aka ce raƙuma na sun watse a jeji, kafin kuma na je na tattaro su kun riga kun yi nisa. Wannan sai ya zo ce ya Rasulallah, ai lokacin da kuka shirya har na kintsa ni ma zan fito, sai aka ce yaro na ya bata, mun je neman shi, kafin mu same shi kuma kun riga kun tafi. Kun ji abin da suke faɗa? Ai munafiki bai ba. Sai yaqulu laka almukallafuna min al-a'rabi shagalatna amwaluna wa ahluna fastaghfir lana. Sai su ce to manzon Allah ka nema mana gafara. Allah ya ce yaquluna bi alsinatihim ma laysa fi qulubihim, suna faɗa akan harshen su abin da ba shi ba ne a cikin zuciyarsu. Lokacin da suke ba da uzurin, a lokacin suna fatar ina da wata guguwa za ta taso ta tafi da manzon Allah. Qul, Allah sai ya ce ka gaya musu, faman yamliku lakum min Allah shay'an, wane ne zai iya mallaka muku wani abu a wajen Allah, in arada bikum darran aw arada bikum naf'an, idan Allah ya nufi wata cuta ko wani amfani ta shafe ku, waye isa ya canza? Allah ya ce ka gaya musu babu. Bal kana Allahu bima ta'maluna khabira, Allah masani ne game da abin da kuke aikata. To bayan sun ba da uzuri, idan mutum ya zo ya ba da uzuri, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce mishi babu komi. In wannan ya ba da uzuri sai ya ce babu komi. To sai kuma ga tafiya Kaibara ya taso. Tafiya Kaibara kuma dama Allah ya nassanta wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Kaibara kawai kuɗi da aje a ɗiba. To kaga Allah ya san maganin munafiki. Eh, amin. Allah ya gaya musu dama dukiya za a ɗiba, kuma Allah sai ya ajiye ka'ida, wadda ya fita ya tafi Makka ko bai samu tafiya Kaibara ba, kuɗin Kaibara da shi da araba. Wadda kuma bai tafi Makka ba, ko ya tafi Kaibara ya yi tafiyan banza, kuma a gaya mishi ma ba a so ya je. Kaga ai ranar munafinci ko? To lokacin da aka shirya za a tafi Kaibara, Nan ma Allah sai ya gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sayaqulu al-mukallafuna min al-a'rab.
المخلفون من الأعراب إذا انطلقتم إلى مغانم لتأخذوها ذرونا نتبعكم يريدون أن يبدلوا كلام الله.
Qul lan tattabi'una.
قل لن تتبعونا كذلكم قال الله من قبل فسيقولون بل تحسدوننا بل كانوا لا يفقهون إلا قليلا.
Allah ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sayaqulu al-mukhallafuna idan talaqatum ila maganima lita'khuzuha. Allah ya ce waɗanda suka ƙi su fita su bika zuwa Makka a waccar tafiya da aka yi sulhul Hudaybiya, Allah ya ce da su ce idan talaqatum ila maganima, idan kun tafi zuwa ga ganimomin Kaibara, lita'khuzuha, don ku ɗebo. Allah ya ce ɗebowa kawai da ai. Da su ce zaruna nattabi'ikum, ku bar mu mu ma mu bi ku. Allah ya ce yuriduna an yubaddilu kalam Allah, suna so ne su canza maganar Allah. Allah ya ce ba za a tafi da su ba, su kuma sun nace sun ce sai an tafi da su. Yuriduna an yubaddilu kalam Allah. Qul, Allah ya ce ka gaya musu, lan tattabi'una, sam sam ba za ku bi mu ba. Kazalikum qala Allah min qablu, haka Allah ya faɗa tun tuntuni, ya ce duk wanda bai tafi Makka ba ba zai je kai Kaibara ba. Allah ya ce fasayaquluna bal tahsudunana. Allah ce zaka ji munafikai suna cewa hasada yake mana. Wai manzon Allah ne yake musu hasada? Munafiki, munafiki. Wai annabi ne yake mai hasada? Fasayaquluna bal tahsudunana. Allah ya ce zaka ji suna cewa bari hasada yake mana. Ai kun ji munafiki ko? To waye bai cutar ba? Babu. Ba wanda bai cutar ba. Ba wanda bai cutar ba. Idan suka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam da musulmai a cikin damuwa, to su kuma a ranar farin cikin su kenan. Lokacin da za a tafi Tabuka, ga nisa, ga rana, ga ba abinci, a lokacin da ana cikin halin kakanikayi, tafiya ne kusan na kilomita 500, kuma da kafa za a tafi. Sai suka noki, suka zuga kuma waɗanda ire-irensu su ma kasu bi. Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbai sun tafi, an yi nisa, su kuma ana gida. Idan aka ɗan tuno sai a ce yanzu ba suna waje kaza, sai a yi dariya, sai a tafa.
فرح المخلفون خلاف رسول الله وكرهوا أن يجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله وقالوا لا تنفروا في الحر قل نار جهنم أشد حرا لو كانوا يفقهون. فليضحكوا قليلا وليبكوا كثيرا جزاء بما كانوا يكسبون.
Allah ya ce farihal mukhallafuna bi maq'adihim khilafa rasulillah. Allah ya ce waɗanda suka zauna a gida suka ƙi bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zuwa Tabuka, Allah ya ce ga sunan suna ta farin ciki, suna annashuwa da zaman da suka yi bayan fitan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa karihu an yujahidu bi amwalihim wa anfusihim fi sabilillah. Allah ya ce sun kifir su yi jihadi da dukiyansu da kayukansu don ɗaukaka kalmar Allah. Wa qalu, Allah ya ce har ma cewa suke ma waɗansu, la tanfiru fil harri, kar ku yadda ku fita a zafin ranar nan. Qul, Allah ya ce ka gaya musu, naru jahannama ashaddu harra. Allah ya ce ka gaya musu wutar jahannama ta fi rana zafi. Allah ya ce in baka fita a rana ba, Allah ya ce ai akwai wuta. Allah ya ce ka gaya musu wutar jahannama ta fi rana zafi. Wa qalu, suka ce la tanfiru fil har, suna zuga jama'a kar ku yadda ku fita a wannan ranar. Qul, Allah ya ce ka gaya musu, naru jahannama ashaddu harran, wutar jahannama ta fi rana zafi. Law kanu yafqahun, Allah ya ce da suna da ganewa su gane. Falyadhaku qalilan walyabku Kasiran, ai fasayadhakuna qalila wa sayabkuna kasira. Allah ya ce za su yi dariya, dariya ɗan kaɗan. Allah ya ce za su yi kuka, kuka mai yawa. Allah ya ce dariya, ku yi dariya. Allah ya ce amma wallahi dariyan ɗan kaɗan ne. Allah ya ce kuka, da ku yi kuka da ba ku san iya kukan ba. Yanzu wannan kukan ba wadda bai haura sama da shekara 1000 yana wannan kukan ba. Amma dariyan ai bata wuce na sati 2 ko 3 ba, bata wuce ba. Allah ya ce za ku yi dariya kaɗan. To idan ba munafiki ba, yaushe annabinka, manzonka zai fita ga rana, ga tafiya, ga ba abinci, ga wannan halin, kai ka zo tsakar gida kana dariya kana shewa? In ba wadda ba shi da rabo ba, haka zai faru? Ba zai faru ba. Kai munafukai fa, ƙarshe Allah gaya wa manzan Allah yi, in tusibuka hasanatun tasu'uhum.
تصبك حسنة تسؤهم وإن تصبك مصيبة يقولوا قد أخذنا أمرنا من قبل ويتولوا وهم فرحون. قل لن يصيبنا إلا ما كتب الله لنا هو مولانا وعلى الله فليتوكل المؤمنون.
قل هل تربصون بنا؟
قل هل تربصون بنا إلا إحدى الحسنيين ونحن نتربص بكم أن يصيبكم الله بعذاب من عنده أو بأيدينا فتربصوا إنا معكم متربصون.
Allah ya ce wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, in tusibuka hasanatun tasu'uhum. Allah ya ce idan alkhairi ya shafe ka, farin ciki da walwala ya same ka, tasu'uhum, Allah ya ce sai ya bakanta musu rai. Wa in tusibuka musibatun, amma in wata musifa ta shafe ka, wani tashin hankali ya shafe ka, aka yi rinjaye akan mu'minai ya same ku, ya kulu, sai su ce qad akhadna amrana min qablu, sai su ce ai mu dama mun riki matsayin mu tun tuntuni, dama tun kan a fita yaƙin mun ce ba za mu je ba. Wa yatawallaw wa hum farihun. Allah ya ce sai su juya suna farin ciki. Qul, Allah ya ce ka ce musu, lan yusibana illa ma kataba Allahu lana, ba abin da zai same mu sai abin da Allah ya rubuta mana. Kul, ka gaya musu, lan yusibana, ba zai taba samun mu ba, ba abin da zai shafe mu, illa ma kataba Allahu lana, sai abin da Allah ya rubuta zai shafe mu. Huwa maulana, Allah shine majibancin al'amuran mu. Wa alallahi falyatawakkalul mu'minun. Allah ya ce kuma dukkan mu'minai su dogara ga Allah. Allah sai ya ce hal tarabbasuna bina illa ihdal husnayayn, ai ma tarabbasuna bina illa ihdal husnayayn, ba abin da kuke daku ku gani ya faru da mu sai ɗayan alkhairai guda biyu. Allah ya ce ku gaya musu ba abin da idonku zai nuna muku ya same mu sai ɗayan alkhairai guda biyu, ko dai mu je kare addini, mu je hidima ma addini mu mutu, Allah ya ba mu aljanna, ko kuma mu je kare addini, addini ya tabbata, mu yi rinjaye, ku gan mu bakin ciki ya kashe ku. Ba abin da zai same mu in ba ɗayan biyun nan ba. Idan mutum ya mutu akan addini ya yi asara? Bai yi asara ba. Mutum ya mutu akan kare addini bai yi asara ba, kuma ba zai yi nadama ba. Hal tarabbasuna bina illa ihdal husnayn, ba abin da kuke dako ku ganmu a kansa, ba abin da kuke dako ku ga ya same mu illa ihdal husnayn, sai ɗayan biyun waɗannan alkhairai guda biyu, ko dai mu mutu akan hanyar Allah mu samu rahamar Allah, ko kuma mu yi nasara addini ya samu tamkini, addini ya samu galaba. Ai kowane ɗayan biyun nan alkhairi ne. Wa nahnu natarabbasu bikum, ya ce mu kuma muna dako za ku ga abin da zai biyo bayan mummunar manufanku, ko dai An yusibakum Allahu bi azabin min indihi, ko dai Allah ya shafe ku da wata azaba daga wajensa, ma'ana ya saukar muku da azaba, au bi aidina, ko ya ba mu galaba da rinjaye akan ku, mu ɗanɗana muku kudar ku. Fatarabbasu, ku je ku yi dako ku ga me zai biyo baya. Inna ma'akum mutarabbisun, mu ma mun zura ido mu ga me zai biyo bayan mummunan aikin ku. Kun ji abin da Allah ya gaya musu? To haka suka rayu. Duk wani shiri, duk wani shiri da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai kulla, to da su koma gefe su je su ware. Su kuma sun ƙi su bar cikin musulmai, sun ƙi su koma cikin kafirai. Kai musulmi kana ɗauka naku ne kuma nasu ne. To kun ga wannan sakamako ai sun dace da shi, sun cancance shi ko? Shi yasa Allah ya ce ai su suna ƙasan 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 jahannama ne ranar alkiyama.
إن المنافقين في الدرك الأسفل من النار ولن تجد لهم نصيرا.
Innal munafiqina, Allah ya ce lallai munafukai, fi darkil asfali minan nar, suna matakin ƙasa ƙasa na wutan jahannama ne. Walan tajida lahum nasira, Allah ce kuma ba za ka sama musu wani mataimaki da zai taimake su ba. To yanzu gashi ta ɓaci a nan. Waɗanda suka yi munafircin akan idonsu, to yau gashi Allah ya ba su haske. Yau kuma suna neman alfarma a wajen waɗanda suka yi imani, ba ma su san musu hasken ba, su ɗan jinkirta su yi tafiya tare da su a cikin haskensu. Mala'iku sai su ce musu a'a, kuma ku koma can baya ku je ku nemo haskenku inda su ma suka nemo nasu. To a duniyan ba tare da ku muke gudanar da al'amuranmu ba, ƙalubala su ce eh, walakinnakum fatantum anfusakum, kun fitini kanku, kun fitini kanku, kun fitini kanku. Wa tarabbastum, kun yi dakon ku ga abin da zai afko wa mu'minai na sharri. Wartabtum, kun yi kokonto da shakka akan imani. Wa garratkumul amaniyu, burace burace ya ruɗe ku, ya yaudare ku, hatta ja amrullah, har al'amarin Allah ya zo. Ba mutuwa ba kenan? Wa garrakum billahi al-garur, mai rudin nan ya ruɗe ku, ya raba ku da Allah, ya raba ku da Ubangijinku, ya saka maka wannan, ya saka maka wannan, ya saka maka wannan. Allah sai ya ce fal yawma la yu'khazu minkum fidyatun. Allah ya ce a yau ba za a karɓi fansa a wajen ku ba. A duniya idan mutum ya yi laifi, ba akan je a yi belinsa ba, ba sai a ce ɗaurin shekara kaza ko tara kaza ba. To a lahira ba tara, ɗauri ne kawai. A lahira ba tara, ɗauri ne kawai. Wurare da yawa gashi a cikin Alkur'ani, Allah sai ce waɗanda suka kafirce ma Allah, inda za su ba da cikin duniya zinare, inda za su ba da duk abin da ke duniya da kwatankwacinsa tare da shi don su fanshi kansu, fir Allah ba zai karɓa ba.
ولو أن للذين ظلموا ما في الأرض جميعا ومثله معه لافتدوا به من سوء العذاب يوم القيامة وبدا لهم من الله ما لم يكونوا يحتسبون.
Allah ya ce walau anna lillazina zalamu ma fil ardi jami'an wa mislahu ma'ahu. Allah ya ce inda na ga waɗanda suka yi zalunci a ce mallakar su ne, nasu ne, ma fil ardi jami'an, duk abin da ke duniyan nan a ce nasu ne, nashi ne shi kaɗansa, mallakansa ne, wa mislahu ma'ahu. Allah ya ce kai a ƙaro cikin duniya da irin abin da ke duniya a ƙara mishi, laftadau bihi. Allah ce da su ba da shi don su fanshi kansu ranar alkiyama, min su'il azabi yawmil qiyama, saboda mummunan azaba da su gani ranar alkiyama. Allah me yasa haka? Yace wa badalahum min Allah ma lam yakunu yahtasibun, saboda ya bayyana musu daga Allah abin da ba su yi tsammani ba. Duk labarin wutan nan da kaji ake yi, wallahi labarin kake ji.
Allahu akbar.
Wallahi labarin kake ji. Duk labarin da kaji ake yi nan, wallahi ji kake yi. Wa badalahum min Allah ma lam yakunu yahtasibun, ya bayyana musu daga Allah abin da ba su yi tsammanin haka abun zai bayyana musu ba. Allah ya ce duk abin da ke duniya, duk abin da ke duniya A ninka musu da kwatankwacinsa tare da shi, za su nemi su ba da shi fansa, Allah kuma ba zai karɓa ba. Falyawma la yu'khadhu minkum fidyatun. Allah ya ce to a yau ba za a karɓi fansa daga wajen ku ba, wala minal ladhina kafaru, kuma ba za a karɓa daga waɗanda suka kafirce ma Allah ba, ba za a karɓi na munafukai ba, ba za a karɓi na kafirai ba. Dama ba wane da kani ba, dama da munafiki da kafiri wane da kani. Za mu zo mu karanta a Suratul Hashr nan gaba insha Allah. Eh, haka suke, wane da kani. To Allah ya ce ba a karɓan fansa daga kafirai, daga munafukai, kuma ba a karɓan fansa daga kafirai. Kowa kawai sakamakon abin da ya aikata, sakamakon abin da ya aikata. Ma'awakumun nar, Allah ya ce makomar ku wuta, hiya maulakum, ita ce majibanciyarku, ita ce taku, da ita da ku yi komi. Ba ku san komai ba in ba wuta ba, wutar ita ce taku, ba ku kuma da wani abu in ba wuta ba. Hiya maulakum, ita ce majibanciyarku. Wa bi'sal masir, Allah ya ce ya munana, ya munana, wannan makoma ta munana. Mutum ya gama rayuwa a ce makomarsa wuta, Allah ya ce wannan makoman ta yi muni, ta yi muni, wannan makoman ta yi muni. Abin da ya sa su a cikin wannan halin shine kafirci da munafirci, kafirci da munafirci. Duka irin waɗannan ayoyi da muke karantawa da waɗanda za mu ci gaba da karantawa, iya abin da ke suke ɗauke da shi shine wa'azi. Wadda yake da mummunan hali ya gyara, wadda yake da mummunan hali da mummunan aiki ya gyara, wadda yake kan nagartacciyar turba ya roƙi Allah istiƙama, ya dage, ya danni zuciyarsa. To amma da kayi aiki da baka yi aikin ba, ai duk zai wuce. Wani irin aiki ne na alkhairi ko laifi Allah bai ba mu labarinsa ba kuma da sakamakonsa a kiyama? Ai duk an ba mu, duk an ba mu, duka an ba mu labarinsa, kowane aiki da kuma irin sakamakonsa. Bayan Allah, mu yi kanmu da kanmu faɗanta nasu. Ita rayuwa ba ta da tabbas, ita rayuwa ba ta da tabbas, ita rayuwa ba ta da tabbas. Duk abin da ka ji an karanta a ƙur'ani ko hadisi, duk abin da ka ji an karanta a ƙur'ani ko hadisi, matuƙar hadisin ya inganta, wallahi wannan abin da ka jin akwai ran da zaka gan shi a ƙasa, a ƙasa.
لكل نبأ
Likulli naba'in mustaqar.
وسوف تعلمون.
Allah ya ce likulli naba'in mustaqar, kowane labari Allah ya ce akwai tabbatuwarsa, akwai ran da zaka gan shi, akwai ran da zaka ga gaka ga icen kabari a kanka, gaka ga an zaunar da kai, mala'iku da su ma tambaya, ga ka ga aikinka a cikin kabarinka na alkhairi ko na sharri. Duk abin da ka ji shi cikin Alkur'ani ko sunna, Allah ya ce akwai ran da abun zai tabbata. Wannan rajulun mu'minun min ali fir'aun, menene bai gaya mutanensa ba? Babu, ba abin da bai gaya mutanensa. Ga su a jikin Fir'auna nan a kewaye, Fir'auna yayi nan su yi, Fir'auna yayi nan su yi, ya ja hankali, ba abin da bai gaya musu ba. Ya fahimci ƙarshe abin duniya ya ja da yawansu jikin Fir'auna. Ba mai mulki ba ne? Ya qala allazi amana ya qaumi innama hadhihi alhayatu ad-dunya mata.
يا قوم إنما هذه الحياة الدنيا متاع وإن الآخرة هي دار القرار.
Allah ya ce wa qala allazi amana ya qaumi, wa qala allazi amana ya qaumi innama hadhihi alhayatu ad-dunya mata. Wannan rayuwar duniya wani dan jin daɗi ne takaitacce, wa innal akhirata hiya darul qarar, lahira nan ne gidan dawwama. Ka duba Suratu Gafir, ya dinga ya qaumi, ya qaumi, ya qaumi, ya qaumi, ya qaumi. Haka suka faɗace shi. Maganan mutumin nan na ƙarshe ya ce fasatazkuruna ma aqulu lakum.
ما أقول لكم.
Fasatazkuruna ma aqulu lakum.
وأفوض أمري إلى
Wannan rajulun mu'minun min ali fir'aun, maganansa na ƙarshe ya ce musu fasatazkuruna ma aqulu lakum, ya ce za ku zo ku tuna duk abin da na gaya muku. Sun tuna ko ba su tuna ba? Sun wuce, abin ya wuce. Kafin ya bar fadar Fir'auna ya ce musu fasatazkuruna ma aqulu lakum, ya ce duk abin da nake faɗa muku da ku zo ku tuna. Wa ufawwidu amri ila Allah, ya ce ni dai na maida al'amari na zuwa ga Allah. Inna Allah basirun bil ibad, Allah na ganin bayi. Shikenan, yanzu da Fir'auna da jama'arsa ina duk suna cikin wannan damuwa da bacin rai. Ya wuce ko bai wuce ba? Ya wuce, ya wuce. To mu yi ƙoƙari, duk abin da muke yi zai wuce, zai wuce malam, zai wuce. Duk abin da muke yi zai wuce, zai wuce. To amma wanda ya kyautata sai kaga kyautatuwan ya dawo kansa, sakamakon kyautatawan ya dawo kansa. Wanda ya bata, ya bata ma kansa. Shekaran jiya man Sunusi ya aje mashin ɗinsa yau kwana 4 ko 5, yana fita wani ya je buɗe mashin ɗin ya ɗauka ya gudu.
Allahu Akbar.
Shikenan, yanzu zai je sai da mashin ɗin ko 50,000 ko 60,000 ko 40,000 ya kashe, kuma sai an haɗu a kiyama.
Allahu Akbar.
Ai malam, idan bai dawo da mashin ba, idan bai zo ya nemi afuwan mai mashin ba, wallahi ya ɗau mashin mai tsada.
Ainihin.
Abin da zai sai da mashin ɗin malam ba zai biya mishi buƙatar wata 2 ba. Abin kuma na rubuce na ajiye har ran da za a mai hisabi. Me za ka yi da shi? Me da ka yi da shi? Me da ka yi da shi? Abin da zai hana ka kwanciyar kabari? Abin da zai hana ka kwanciyar kabari? Fa inna zulma zulumatun yawmal qiyamah. Az-zulma zulumatun yawmal qiyamah. To haka mutane suke tara ma kansu irin waɗannan abubuwan ba gaira babu dalili, ba gaira ba dalili. Allah ya sa mu dace, Allah ya mana muwafaka. Bayan Allah sai mu kwana, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu sai mu zo mu dora. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Amin.